Na taɓa gani a makaranta ta, wato wata daga cikin malamai sai ta kawo littafi cewa wai ta sa tana koyarwa a cikin littafin. Abin da ya gani da na karɓi littafin, sai na ga an kawo magana wai malamai a cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki, duk da wannan magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi kansa cewa shine birnin ilimi, sai da Ali kuma shine ƙofa ta ilimi, amma tare da wannan sai na ga ya rubuta cikin littafin cewa wai malamai daga cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da ko ɗalibin sai ya ji ya ce da shi kuma shi ya sa shi a malamai kuma ya ajiye sai ya a gefe. Wanda wannan abu akwai mamaki a cikin sa ma shi kansa bayan wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wato shi imam shi ƙofa ta ilimi, shi da kayan kansa sahabban da aka gaya a gurin wani sani, gurin imam ya sani, gurin sai Ali, Allah ta'ala ya kara masa yarda, a gurin sai san wannan ilimi. Amma tare da wannan sai gashi an rubuta cikin wannan littafi wai shi an aje shi baya da cikin malamai, wato a cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wato sai aka kawo ɗalibinsa kamar da shi kansa ya faɗa ce shi a gurin sai Ali ya san rabin wannan, amma sai gashi an kira shi da cewa malami. Daga nan na sauke littafin a makaranta ta ce ta ƙara karanta mana wani littafin. Allah ta'ala ya samu dace. Bayan wannan kalma sai gaba yake cewa wa lokaci ya yi ko?
A ci gaba. Ba da
To bayan wannan sai gaba sai ke cewa kuma wa zahadun nas, shi ne kuma fi gudun duniya mutane. Wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi fi kowa gudun duniya. Tsabar gudunsa da duniya da ya sha gaban kowa daga cikin halittu, ya dubi sahabinsa Ibn Umar, ya dafa kafadarsa, sai ke ce da shi: "Kun fi duniya ka annaka garibun." Ka zama a duniya kamar bako ne kai. Mun san bako yadda yake. In ka je garin Makka, duk kwaɗayinka da zan taƙaice nan saboda yanayi na lokaci da kuma malamai da za a gabatar da fatan Allah ta ya tabbatar da alkhairi. Allah maimaita ne wannan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babu wani waje, babu wani wanda ya zo ya halarci wajen nan yana tsammanin za a ba shi wani abu. Kuma har kullum ita rayuwa kullum makaranta ce. Ina tawowa wannan maulidi sai na haɗu da wani bawan Allah da yake cewa, "Ina za ka je?" Na ce, "Zan je maulidi." Ita ta ba irin naku ba ne. Sai na koma wajensa, na ji ba irin namu ba ne. Me ake faɗa a wajen? Me ake faɗa a wajen? Mutanen shahidai ne. Duk wanda ya zo wajen nan an ambaci Allah da Annabi sai alayensa. Duk kuma alayensu dama akwai masu cewa ai babu su. Kwanan nan ina cikin tafiya sai na samu a wata islamiyya wani bawan Allah ya tsare wani yaro, yake ce masa wai sai kaga wai shi Annabi wanda iri ne, balarabe ne ko baki ne? Za ka ce ai baki ne. Yaron sai yake da shi ai baki ne. To ya za a samu wani ƙato baki kirin ya zo ya ce shi jikan Annabi ne? Ni ma sai na dawo wajensa na ce masa, ni ma ba zan sa ma bai, ai musulunci balarabe ne. Ya sai ka samu mutum baki kirin, ƙaton mutum, a waye gari shi ma yana musulunci? Me yasa kai kake yin musulunci? Ai kai ma baki ne. Yan uwa, wallahi wannan halin da ake ciki shi ne jiki magani. Duk mai hankali, duk mai ilimi, uku zuwa baya, mutum ne zai koshi an ba shi matsayi a gwamnati, ya mai da ibada zagin bayan Allah. Ya ƙoshi, ya sa turare, ya sa kaya mai kyau, kullum zagin bayan Allah. To dan Allah yanzu a yi yanzu duk wannan wahalar da ake ciki, duk wanda yake ya kama hanyar Allah da bayan Allah na gargari, shi a natsa yake. Ga wani bawan Allah mai gabatarwa yake cewa wallahi yanzu muna cikin tashin hankali, in an taɓa malam ba ma jin daɗi.
In ta an taɓa malam, muna baƙin ciki. To wannan baƙin cikin da aka cusa masa ya fi wannan a waye gari ba shi da kwanon shinkafa a gidansa. Akwai wasu bayan Allah su suna cikin tafiya, mutane mutum biyu mutanen kirki ne, kowa ya san waliyan Allah ne, shi kuma ɗayan ba a san shi kowa ya ba, sai tafiya ta haɗa su. Suna cikin tafiya, dama su ba ruwansu da guzuri, guzurinsu la ilaha illallah. In an je masauki, sai ɗaya ya daga hannu, sai Allah ya sauko musu da akushin abinci su ci, akushi ya koma sama. Ana aka shiga gaba da tafiya, ɗayan ma sai ya roƙi Allah. Kwanan su na uku, wannan na ukun ba a san matsayinsa ba. Ai wallahi malam, yau kai za ka roƙan mana Allah, kullum sai kai ka riƙa cin bilis, kai za ka roƙan mana Allah. Sai to ai ni ba kowan kowa ba ne shi, wallahi kai za ka roƙan mana. Suka tirsasa shi daga hannu, yana daga hannu sai ga akushi guda biyu. Sun roƙa daidai ake kawo musu, shi kuma da ya roƙa ya ga akushi guda biyu. To saboda haka a cikin bayan Allah, a cikin nan namu akwai riyardaddun bayi. Saboda haka kamar yadda wani hadisi da yake cewa hasanatani laysa fawqahuma shay'un min alkhair, husnul zanni da dubunne za a baka, inda yake cewa a cikin wannan hadisin hasanatani laysa fawqahuma shay'un min alkhairi, husnul zanni billah wa husnul zanni bi ibadillah. Duk abin da kake yi, ka riƙa kyautata zato tsakaninka da Allah, domin duk zunubanka tun daga nan ƙasa ya tinkari sama, istighfari ƙwaya ɗaya ya fi ƙarfinsa. Kuma ka riƙa yi wa bayan Allah kyakkyawan zato, shine mai wuyar. Ba kullum a kore su, wa kullu bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalala finnar. Kullum ka riƙa kore bayan Allah wuta. Wai shin idan kowa kai kowa an sa shi a wuta, kai an sa ka a aljanna, me ribarka? Menene ribarka? Saboda haka yan uwa, idza kana
Ya kamata musulmi su karkata a kansa shine haɗin kai. Allah madaukakin sarki yana faɗa cikin Alƙur'ani: "Wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu." Saboda haka musulmai su riƙo da igiyar Allah, kar su rarraba. Ma'ana shine maganar haɗin kai. A yanzu zamanin nan da ake ciki yanzu, musulmai idan ba su haɗa kai ba, to za su kasance za a ci su da yaƙi ne, saboda dukkan mai tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, tsintsiya ɗaya ba ta shara. Matuƙar za a ce yau an ware daban-daban, to ba za a samu nasara abin da ake so a rayuwa ba, kuma dukkan inda ake so a je ba za a je ba, saboda mai ba dunkula waje ɗaya ba. Saboda haka duk inda musulmi yake ana so ya zama mai tausasawa, mai jin kai ga ɗan uwansa musulmi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkan sahabban da suke tare da shi, kyakkyawan mu'amala ce ta sa har suka shigo musulunci. Ba ƙarfin takobi ne ya sa suka shigo ba, a'a, kyakkyawan mu'amalar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ita ce ta shigo da su cikin musulunci, har musulunci ya kawo wanda ya kawo yanzu. Saboda haka ya kamata al'umma a haɗa kai, a daina rarraba. Insha Allah mutum ɗaya za a turo ya warware abu gaba ɗaya. A muna kallon irin wannan ƙasashen da suke faruwa na duniya, ƙasar musulmi sai a turo wasu 'yan tsirarru a cikinsu, sai su zo su tada fitina, da ƙarshe a zo a haddasa yaƙi a ƙasar, a zo a kakkashe mutane da yawa. Duk me yake janyo irin wannan? Rashin haɗin kai ne. Da ana samun haɗin kai, to ba za a yi amfani da waɗansu daga cikin ku har su zo su ne su zo su tada hargitsi, su tada hayaniya, har a zo a ce yau ƙasar ku ta rikice, an zo ana yaƙi, ana kakkashe ku, ku kuma suna kwashe albarkatun ƙasar ku, suna kwashe abubuwan da kuka tara na dukiya, abubuwan da kuke da su na ma'adanan ƙasa. Saboda haka muna roƙon Allah madaukakin sarki ya haɗa kan al'ummar musulmi baki ɗaya. Allah ya haɗa kan al'ummar musulmi baki ɗaya. Waɗanda suke shirya wannan taro, Allah ka musu albarka, Allah ka saka da alkhairi.
Ci min zuciya, ina jin zan soma da shi. Muna kusa da gidan a Sheikh a Dr. Abdul Jabbar Amiru Wa'izi, hafizahullah. Ni a wannan mustawar Allah ya fi kowa sani. Ina hangen irin mu'amalan mu da shi mutum da mutum, wannan mubasharatan. Malam Sarki zai yi inviting dina, zan zo uzuri, za mu tattauna wasu muhimman al'amura. Idan ta kama zan kwana a gidan Shehu Malam Abdul Jabbar radiyallahu ta'ala anhu wa hafizahullah. Muna tattauna al'amura muhimmai, narkewa da ɗigewa da ƙarewa a cikin sha'anin Ahlul Baiti. Wannan abun Malam Abdul Jabbar na samu wannan tarbiyyar, Allah ya sani. A ni da shi ya bani mukulli, ya nuna min ɗaki a cikin gidan shi, wallahi da ni za a rufe gate. Ya ce wannan gwani na gwanaye, wannan ɗakin ka ne, da ka zauna ka yi rayuwarka a nan. Na ce Allah ya taimaki Malam Sarki, da yake gida ne gidan shekaru sun soma abin nan, wai a hakan a rauni na wai ni da halifa, amma dan insha Allah ana tare. Ina jin duk mai bibiyar karatun muqaddima al'azifa zai ji akwai lokacin da Malam Sarki yake cewa wai masu mana burin Qur'anin nan kaza kaza, Qur'ani kaza kaza, Qur'ani. Yanzu waɗannan na gaban mu sun san wane ne wannan, tare da cewa sun yi wata kaza, ni ma ina ce gayyatocin na wani ma sun sha kai na balle ƙara. Ya ce wallahi wannan in an sake shi, astaghfirullah, wata ne magana ne. Ya ce duk masu gorin Qur'anin nan sai ya kawaitar da su a irin lafazin da ya misali mai bin Muqaddimatul Azifa duk ya san wannan maganar. A taƙaice kenan, malam Allah ya gaggauta fito da shi a hannun azzalumai. Duk wanda yake da hannu ko kai ko kafa ko zuciya ko tunani a cikin abin da aka yi Shehu Malam Abdul Jabbar, Allah ya tsine mai albarka. Duk wanda yake da hannu ko kai ko kafa ko tunani ko jin daɗi ko goyon baya akan abin da aka yi Malam Abdul Jabbar, Allah ya tsine mai albarka. Duk wanda ya ji daɗin abin da aka yi Malam Abdul Jabbari, Allah ya tsine mai albarka. Abin kuma da suke wa masoyin manzon Allah da maƙaunatan Ahlul Baiti, Allah ya saka mana. Wannan mun ringa yin ta ne ila ma la nihayata, har ba ƙarshe mun ringa yin wannan, ba mu ce ga ranar da za mu daina ba. Kun gani ban da ƙungiya, ko ya sani ni dai na yarda inni tarikun fikum saqalayn. To abubuwan nan guda biyu tagwaye ina kansu. Shi sa na ce in an ji sabga ta Ahlul Baiti ko bacci nake a jani kawai a tafi. Sabgar Alqur'ani in ina bacci a jani a tafi. Amma ƙungiya ka ce na karɓi lazumin kaza, ban karɓa ba gaskiya. Wanda kuma duk yake mu'amalanta ta haka yake tare da ni. Amma abu biyun nan kar ka ce ai baya kaza, inda abu biyun nan ne ina yi. Muna fahimta ko? A wannan kenan a taƙaice a madadin masarautar matasan mahaddatan Alƙur'ani mai girma na jihar Kano. Wannan a haguna shine mai girma wazirin hafizan Alƙur'ani na jihar Kano. A gabana akwai sakatare na masarautar Alƙur'ani mai girma na jihar Kano. Akwai sarkin hidima na masarautar Alƙur'ani mai girma na jihar Kano. So akwai dai, akwai haka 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 dai. Wannan a madadin ni, a madadina, an ce ni ne sarkin matasan mahaddata Alƙur'ani mai girma na jihar Kano. Ina jin an naɗa ni yau shekara 6. Wannan al'amari da aka yi akan Ahlul Baiti, ina fatan zatiyan wannan Allah ya fi mu yabawa. Ina fatan Allah ya fi mu yabawa. Ina fatan Allah ya fi mu yabawa. Allah ya nuna wa manzon Allah da Ahlul Baiti alaihi salam abin duk inda allura ta fita, Allah ya shigar da tantan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aqulu ma aqul.
وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا مهتدين. وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلف أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه
كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. لا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. صدق الله العظيم.